Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. A daren yau za mu koyi yadda za mu yi faɗa kamar Krista. Ka gani, muna cikin yaƙi ne, muna yin faɗa, amma ya kamata mu koyi yadda za mu yi faɗa ta hanyar da ya bambanta ƙwarai da yadda duniya ke faɗa. Kuma jin fushi ba shi ne amsan ba. Za mu yi magana akan fushi. Kuma za ka yi mamaki mutane nawa ne ko da suke nan a cikin daren nan, mutanen da suke kaunan Yesu suna da matsala na yin fushi, suna da fushi da ɓacin rai da ƙiyayya a cikinsu na dalilai daban-daban. Waɗansu mutane suna da shi na dogon lokaci da har ba su ma san ko shi ne ba. Lokaci ya yi domin mu kawas da fushi, mu duba shi don mu gane menene shi, mu kuma koyi yadda za mu rinjaye shi. Fushi yanayin ji ne wanda mutanen cikin duniya ba su tunani yana da matsala, amma Kiristoci tun da farko sun fahimci fushi yakan zama da damuwa ƙwarai, sai mu yi ta faɗuwa a tarkon jin tsarguwa koyaushe mun ji fushi akan kowane abu muna tunani, to a matsayina na Krista bai kamata in ji haka ba. Kuma ni ma na biyo ta cikin wani abu wani safe da zan je in yi wa'azi, kuma wannan tun shekaru da yawa da suka wuce ne lokacin da ina yin taron 'yan mata a majami'a ta yanzu mai yiwuwa kusan shekaru 25 da suka wuce. Kuma na gode wa Allah don darussan da ya koya mani da abubuwan da ya nuna mani akan tafiyata akan hanya. Na gode kuma da samun zarafin tattaunawa da ku, kuma watakila in cece ka daga tafiya na yin zagaya a bayan tsaunin. To sai Dave da ni muka yi musu, sai raina ya ɓaci sosai. Kuma kun san fushi da wa'azi ba su tafiya tare sosai. Kuma ina nufin ba ni da dogo, ina da watakila awa ɗaya, kuma dole in iso majami'a da wuri in jagorci wannan taruwan, kuma raina a ɓace, kuma sai na tsargu saboda ina fushi. Sai Allah ya nuna mani wani abu a wannan safen da lallai abun canza rayuwa ne a gare ni sosai. Ko ta yaya aka yi dai na ƙara sa Afisa Sura 4, aya 26 da 27, ba zan iya tuna ko na je da neman sa'ida saboda nasin akan fushi yake ko Ruhu Mai Tsarki ne ya bishe ni zuwa can ba, amma na gan shi a wani hanya daban fiye da abun da na taɓa ganin shi yake a da, amma ina so mu dube shi a daren yau, mai yiwuwa zai zama maka abun canji a rayuwa. Idan kana fushi, kada ka yi zunubi. Yanzu, wancan shine saƙon da yake ciki, za mu kai ga saura a cikin minti ɗaya, amma a can ne na samu nawa wahayi. Bai ce kada ka yi fushi ba, bai ce idan har ka yi fushi ba, ya ce sa'an da kana fushi. Duka mu za mu iya kasancewa da lokutan da muke jin fushi, kuma wannan ba wai wani laifi ba ne. Ina nufi wani lokaci kuma zai iya zama laifi kana fushi akan wani abu da ba ma laifin wani ba ne, amma ina nufin sa'an da mutane sun ji mana, idan sun yi mana abubuwa, idan ba su yi mana kirki ba, idan sun yi magana a kanmu, idan sun yi ƙarya a kanmu, muna yin fushi. Don haka ba jin fushi ne matsalan ba, abin da ka yi da shi bayan ka ji shi ne. Ka gani, idan akwai saƙo na rayuwa ɗaya, ɗaya daga cikin kaɗan da zan bar mutane da shi, ɗaya daga cikin saƙonnina na rayuwa da ina ji kamar mai yiwuwa zan inganta jikin Yesu da shi shine, ba za ka iya kau da yadda kake ji ba, amma za ka iya kau da yadda kake yin hali. Kuma kawai saboda na ji abu, wannan baya nufin sai in yi abu akan abu da ina ji zai sa in saba ma Allah. Kuma idan ban ji komai ba, wannan baya nufin cewa har yanzu ba zan iya hali da ya kamata in yi ba. Muna da yadda muke ji, amma ba sai mun bar su sun mallake mu ba. Muna da yadda muke ji, amma ba su da tabbas. Suna zuwa a lokacin da ba ka son su. Kuna kuka sa abin da nake magana a kai. Mutumina, Ran Lahadi bayan cin abincin dare za ka ji kamar ka rage fam 50. Ka san abin da nake magana a kai. Ranar Litinin ya zo sai baka jin kuzari sosai kamar yadda kake ji a daren jiya. Mukan ji kamar mu biya bashi mu a lokaci ɗaya, kuma mukan ji kamar mu kara kashe kuɗi da yawa. Mukan ji kamar mu share gidanmu kuma ji kamar mu kwanta akan gadonmu. Don haka, yadda muke ji don kowane nufi da dalili ƙwarai ba abin dogara ba ne ko kasancewa da tabbas. Kuma wani lokaci suna da kyau, wani lokaci ba su da kyau, don haka ba za ka ba su wani muhimmanci ba ko kuma ka jawo ma kanka damuwa matuka. Kuma ina tunani wani lokaci mai yiwa idan ba mu ba wa abubuwa na jiki muhimmanci sosai ba, watakila za mu fi jin abin da ya kamata mu ji cikin ruhu. Ba za mu bar yanayoyin jinmu, yadda muke ji cikin jiki, ya tsara mana halinmu ba. Amin. Gani lokacin da ban yi kusa da yin ƙarfi cikin Allah ba. Ko da yake ni Krista ce, har yanzu na yi ta yin abubuwa da yawa da na ji kamar in yi. Idan wani ya sa ni fushi, to na yi fushi. Kuma in na ji kamar in rabu da su, to na rabu da su. Kuma in na ji kamar in yi magana a kansu, zan yi magana a kansu. In kuma na ji kamar in gina katanga in raba tsakanina da su na sati 3, to wannan ma na yi. Amma da zaran ina girma cikin Kristi, da zaran kuma ina fahimtar maganarsa, in ƙara kuma ganewa cewa ba ni da yancin aiki akan dukan yadda nake ji, kuma lalle na yi fatan yadda nake ji ɗin ma ya ɓata, amma kullum ba su yi. Don haka ba yanayin ji na ba ne Allah zai canza, ni ne zai canza domin in yi ƙarfi fiye da su. Idan akwai wani abin da muna buƙata a matsayin 'ya'yan Allah, muna buƙata mu daina addu'a domin dukkan abubuwan da suke gaba da mu su kau. Bulus bai taɓa yin addu'a domin damuwar mutane su kau ba. Ba za ka taɓa samun wuri a cikin Littafi Mai Tsarki inda Bulus ya yi addu'a damuwansu ya kau ba. Ya yi masu addu'a su jimre komai da ya zo masu da kwanciyar hankali. Ya yi masu addu'a su kasance da kamun kai da da'a da kuma ko menene yake faruwa a rayuwarsu su yi kamar babu abin da yake faruwa. Don haka, wannan babban ƙalubale ne a gare mu saboda muna son gaya wa mutane yadda muke ji. Ina jin bana jin, ina jin bana ji, bana jin ina ji, ina jin bana jin. In gaya maka yadda nake ji, to ina nufin, ina tsammani muna buƙatar mu kasance tare da yadda muke ji, kuma muna buƙatar mu mallaki yadda muke ji, amma kuma muna buƙatar mu hana su yancin su mallake mu. Yanzu za ka buƙaci ka yi ɗan tunani kaɗan akan wannan saboda wannan babban matsala ne a rayuwar mutane. Kuma ka san, idan ka zama gwani a cikin rashin barin damuwoyinka su mallake ka, to za su zama ba su da ƙarfi sosai saboda kowane abu yana rayuwa ne idan ka ciyar da shi. Kuma hanyar kashe abubuwa shine ka daina ciyar da su, ka daina miƙa masu kai, sai su fara rasa ikonsu a kanka, sai abin da yana da tsananin wuya da ya zama ba shi da wuya, kamar yadda yake da shi da. Don haka dukanmu muna da yadda muke ji, ba za mu iya yin komai akan wannan ba. Amma sai mu zaɓi kada mu yi aiki da yanayin da muke ji idan ya ci karo da maganar Allah, kuma ka yarda da ni, kana da yanci na ra'ayi, za ka iya yin zaɓi. Na ce kana da yanci na ra'ayi, za ka iya yin zaɓi. Kana da yanci na ra'ayi kuma za ka iya yin zaɓi. Kamun kai ‘ya'ya ne na Ruhu da aka ba mu domin mu mallake. Ka yi tsammani me? Ka ga yadda kake da wayo. Aƙalla wannan sashen da ke nan suna da shi. Ko za mu sake yi kuma? Kamun kai ‘ya'ya ne na Ruhu da aka ba mu ya taimake mu mu mallaki wa. To da kyau, dukan ku kun ci jarabawan. To sai mu kau da ba zan iya ba, Yana da wahala sosai. Yanzu, na amince cewa idan ka bar yadda kake ji, musamman fushi, idan ka bar shi ya zama fushi mai tsanani, to za ka iya kai ga inda ba za ka iya kama kanka ba. Shi yasa ya kamata mu koyi yadda za mu gane abubuwa tun daga farkon lokacin da suke farawa, yadda za mu kama kowane tunani kafin su kafa sansani a zuciyarmu, yadda za mu yi tsayayya da Shetan tun daga farinsa. Da farkon fari sa'an da magabci ya fara jarabanka, lokacin ne ya kamata ka gudu ma zunubi. Haba mana, ba za ka yi mu'amala da shi na sati 3, ka kuma yi fatan ba kai ne za ka kamu ba. Kada ka zama kamar ƙaramar yarinyar nan da take tafiya akan hanya tana gangarowa daga kan tsauni, sai ga wannan macijin da yake kwance akan hanya kuma ana sanyi sosai. Sai ya roƙe ta, za ki ɗauke ni ki saka ni a cikin rigarki, ina jin sanyi sosai. Sai ta ce, a'a, ba zan yi wannan ba. Sai ya ce, ayya, don Allah ki ɗauke ni, ina jin sanyi sosai, za ki saka ni a cikin rigarki. Sai ta ɗauke shi ta saka shi a cikin rigarta. Sai an jima kaɗan ya cije ta. Sai ta ce, me yasa ka cije ni? Sai ya ce, ki san ni menene a sanan da kika ɗauke ni? Za mu iya tafiya da hankali, haka ya yi kyau. Ka san za ka faɗa a wani mu'amala na zina ba. Yana farawa ne da mu'amala. Yana farawa ne da yin tunanin cewa wanda ka aura baka, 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 baka. Yakan tafi daga abu ɗaya zuwa wani, daga kofi sai gurasa sai abincin rana. Zuwa gaya wa wannan mutum duka matsalolinka akan aurenka da ya kasance abin tausayi. To dai, ba wannan ne shirin ba, amma kaga idan dai za mu, ka ji zancen ana faɗa, ka san kana buƙata ka daƙile shi tun daga farkon tsira. To haka ne ƙwarai, ina nufin muna bukatan yanzu zai fi kyau da anjima, da zarar mun ɗauki mataki zai fi. Kuma da zarar ka ji kana jin fushi, ka fara cewa a'a, ba zan yi rayuwa haka ba. Ka gani, fushi in ba daƙile shi ba, gubba ne a ruhunka. Sai wannan zance zo mani da safe na, don haka ina fatan ba shi da nisa ainun. Amma ina tsammani idan mun bar kanmu mun kasance da ɓacin rai da kiyayya kuma muna da zaunannen fushi mai tushe a cikinmu, ina tsammani kamar kisan kai ne cikin ruhaniya. Wannan baya nufin ka rasa cetonka ba, amma yana kashe kowane abin da Allah yake so ya yi a rayuwanka. Menene fushi ke kawas? To na koyi babban darasi a wancan safen da Allah ya kai ni. Afisawa Sura 4 aya 26 zuwa 27, ku yi fushi amma kada ku yi zunubi. Sai na fahimci cewa Allah yana cewa akwai hanyar da za a yi fushi amma ba za a yi zunubi ba. Kuma wannan shine ka tsaida niyya akan abin da za ka yi da fushin kafin ya rinjaye ka. Sai ci gaba da cewa kuna ne kun taɓa yin fushi. Ina so ne in gan ko na samu taron da ya yi daidai. Ban sani ba ko mai yiwuwa ina buƙatar in canza sakona ko babu. Idan ka yi fushi kada ka yi zunubi. Aya 26, kada ka taɓa barin fushinka, zafin ranka, ɓacin ranka ko nuna haushinka ya kai rana ta faɗi. Ka san idan ka ji fushi da safe kana da dukan rana, amma idan ya faru a kan hanyanka na zuwa yin barci ka shiga uku. Banda wasa ɗaya a bayani yake faɗi a nan cewa idan ka yi fushi, ka yi fushi sa'an da ake rashin gaskiya. Wannan ba zunubi ba ne, amma Allah na cewa, ina da hanya mafi kyau maka domin ka yi yaƙinka. Zan koya maka yadda za ka yi faɗa kamar Kirista. Maimakon ka yi abin da za ka yi sa'an da ba a cece ka ba, sai ka bar fushi ya rinjaye ka, ka fara fesa dukan irin abubuwa masu gubba daga bakinka. Za ka iya cewa Allah ka taimake ni, ka taimake ni, wannan ba zai kai ni ga ko'ina ba. Na san wannan ba shi da kyau, kuma ba zan yi wani abu ba, zan kama kaina kuma zan amince da kai.
Ka kula da wannan al'amarin. Muna da zaɓi, godiya ga Allah ba sai mun kula da kanmu ba. Haba mana, waɗansu ku suna buƙatar su yi ritaya daga kula da kansu su yi wani bikin ritaya. Akwai wani a nan wurin da ya gaji da ƙoƙarin ƙare kansa a dukan lokaci da kuma ƙoƙarin sa kowa ya biya ka domin abin da suka yi maka ko abin da ba su baka ba. Ƙwarai akwai wani a cikin wannan gini a daren nan ko wani wanda yana kallo a talabijin wanda ka yi ta jin fushi na dogon lokaci sosai kuma kana shirye ka ce ba na so in sake rayuwa cikin fushi kuma ba. Na kasance da fushi na dogon lokaci na ƙwararren dalilai da yawa. Fushi yakan zama da kyau, za ka iya kasance da dalili na ƙwarai na yin fushi, amma har yanzu Yesu na cewa baka da wani daman yi, saboda ba haka ba ne hanyar da nake so ka yi rayuwa. Ina da shiri mai kyau, zan koya maka yadda za ka yi faɗa kamar Krista. Amin. Idan ka yi fushi kada ka yi zunubi. Kada ku taɓa barin fushinku, zafin ranku, ɓacin ranku ko nuna haushin kai kai rana ta faɗi. Kada kuwa ku ba wa shaiɗan irin wannan dama, kada ku ba shi irin wannan sukunan. Idan mun kasance da fushi, buɗaɗɗen gayyata ne ma shaiɗan ya shigo ciki ya yi mana ɓarna a rayuwanmu. Allah yana da kyakkyawan shiri. Fushi yana nesa da hatsari da harafi ne kawai. Idan ka ƙara harafin D a gabansa ya zama danja. Kuma bari in gaya muku cewa yau muna zama ne a cikin duniya mai fushi. Ina mamaki ƙwarai da tashin hankali, da yadda tashin hankali yake ƙara ƙaruwa a duniya yau. Ina nufin ko abubuwan da muka ji a cikin labaru a sati ɗayan nan kawai. Suƙa da harbe-harbe da matasan da suke aikata abin a sha a wurin shaƙatawa na bakin teku ana kama su. Da matasan da in suka ci wasan bol bayan an tashi suna fitowa, suna fitowa suna aikata dukan irin barna. Kuma kawai muna zuwa me yake faruwa. Kuma na ba da gaskiya cewa ɗaya daga cikin abin da Allah ya nuna mani. Hakika mun san cewa akwai gurbantawan tarbiyya sosai a cikin al'ummanmu. Kuma ko ina da bari mu saka shi kamar haka, da zarar muna da ƙarancin tarbiyya to rashin bin doka zai ƙaru, tashin hankali zai ƙaru, miyagun laifuffuka zai ƙaru, mutane da suna barin hanya na ƙaruwa. Sai dukan wannan shirmen da ke tafiya a cikin wannan duniya yau akan ƙoƙarin kawo da Allah a cikin kowanne abu yana da matukan, ina nufin ba kawai baya tsarin Allah ba, yana da hatsari sosai, da tsananin hatsari. Ya kamata mutane su kasance da wani abu mai kyau da za su yi begen shi. Ya kamata su kasance da begen canji, kuma in ka yarda cewa babu Allah, to babu bege, babu. Ka san me nake tunani? Wannan ya zo mani ne a wannan satin. Amma na gaskata ƙwarai cewa yawancin mutanen da suke aikata dukan wannan mummunan abubuwan, ina tsammani su mutane masu fushi ne waɗanda ba su da bege. Ba su san yanda za su ci yakinsu ba, ba su da kowa da zai taimake su, ba su da kowa da zai magana da su, kuma sun san cewa abubuwa ba su da kyau kawai kuma suna fushi a kai. Kuma da yawa daga cikinsu sun kasance abubuwa ya faru da su, amma saboda ba su san Allah ba kuma ba su san yadda za su bar Allah ya yi masu yaki ba, sai suna ta ƙara yin fushi, ƙara yin fushi, sai kuma wannan fushi ya zama kiyayya da haushi da rashin yafewa, sai kuma ya zama tsananin fushi, sai kuma ya ba mu. Magabtan 'ya'yan Isra'ila sau da yawa littafi mai tsarki ya faɗa cewa magabtansu suna tsoronsu saboda sun ga hannun Allah a kansu. Don haka muna buƙatar mu tabbata cewa ba ɗan bin addini kawai muke da shi daga yanzu zuwa anjima ba. Muna buƙatar mu kasance da cikakken dangantaka mai ci da wuta da Allah. Kuma wannan na nufin, yanzu ina so ku saurare ni, wannan na nufin sai mu daina yin wasa da kuma yawo cewa mu Kiristoci ne. Kuma muna buƙatar mu sa himma akan yin abubuwan da Allah ya ce mu yi. Kuma ina so in gaya maku a daren nan cewa ba karɓeɓe ba ne kasancewa Na ce ba karɓaɓɓe ba ne kasancewa Krista mai fushi. Baya tafiya tare daidai ba ko kaɗan. Za ka ce, to ba na fushi da komai, to in ba ka yi kana ɗaya daga cikin 'yan kaɗan masu albarka. Za ka ce, to ya kika san wannan, baki san ko ina fushi ba, ka ji ni na sha yin wannan na dogon lokaci. Ina nufin wannan ba farkon lokaci na zuwa nan ba ne. Kuma ban taɓa, ko so ɗaya ban taɓa yin wa'azi akan fushi, haushi, kiyayya, rashin yafewa, adawa. Ko sau ɗaya ba. Kuma a ƙarshen wannan koyaswa ka tambayi ko mutane nawa suke da wani matsala da wannan yanzu haka, kuma suna buƙatar addu'a kuma suna shirye su rabu da shi. Ban taɓa samun kasa da kashi 70 zuwa 80 na kowa ba. Kowa a cikin dukan ginin tashi. To, ashe muna da Kiristoci masu fushi da yawa. Kuma ya kamata ka gane cewa inda babu salama babu iko. Inda babu salama babu iko. Yesu yana da iko akan guguwan saboda bai bar guguwan ya shige shi ba. Don haka muna da abubuwa da yawa da za mu yi magana kai da dare nan da kuma gobe da safe. Akan rinjayar fushi maimakon barin fushi yana rinjayar mu. Fushi yana nesa da hatsari da harafi. Ɗaya ne kawai. Yakubu Sura 1 19 zuwa 20. Kun san wannan ‘yan uwa na ƙaunatattu, amma bari kowane mutum ya yi hanzarin ji, mai shirin ji, ya yi jinkirin yin magana, ya yi jinkirin jin haushi, ya yi jinkirin yin fushi. Littafi mai tsarki ce Allah mai jinkirin fushi ne. Gama fushi mutum, yanzu ina so ku gane wannan, fushi mutum baya aikata adalcin Allah ba. A wani fasaran fushi ba shi ba ne halin da ya dace a yi, kuma ka saurare abin da zan faɗa, fushi ba shi ne hanyar da ya dace ka sha kan matsalolinka da shi ba. Babu wani a nan da ya taɓa shan kan matsalolinka ta cikin yin fushi. Bai taɓa barin komai ya yi kyau ba. In kana da mutane biyu masu fushi suna ta ihu ma juna, to yanzu kana da matsala ƙwarai. Ka yi jinkirin magana, hanzarin ji, jinkirin fushi, jinkirin yin laifi. Bari mu zama irin mutanen da kun san baya yiwuwa a samu mu yi fushi. I, a'a, watakila. Kuma na san mai yiwuwa ne saboda ina nufin ina da saurin ɓata rai. Na fi kasancewa da fushi maimakon kar in yi. Wani lokaci ina furta, wani sa'an kuma yana na a kwance kawai da zurfi a cikina. Sa'an da muka yi fushi, idan muna da fushin da ba kawo ba, ko dai mu fashe ko kuwa mu haɗu. Ko dai mu fashe daga ciki ko kuwa a waje muna fashewa a kan wani, ko kuma a kan mutanen da ba su da alaƙa da abin da kake fushi a kai. Ka gane, idan mun gane irin wannan abu kuma ba mu shawo kan al'amuran ba, mutum yakan yi fushi a wurin aiki saboda bai samu ƙarin kuɗi da yake tsammani zai samu ba, sai ya je gida ya sauke fushi akan matar da yaransa. Kuma wani yana faruwa a koyaushe, kuma yawancinsa saboda ba mu mallakan fushinmu ne, ba mu yadda cewa ina fushi akan wannan, kuma ina fushi ne saboda bai daidai ba, ba wai kawai na cancanta da samun wannan ƙarin ba, amma Allah yanzu haka zan miƙa maka wannan. Ina nufi kana tsammani lallai za ka iya samar ma kanka ƙarin kuɗi da wuri fiye da Allah? Ayya, ka saurara, ba mu da musanya akan abin da Allah zai yi idan mun bar shi. Na ce ba mu da musanya akan abin da Allah zai yi idan mun bar shi. Amma muna matuƙar tsoro cewa ba za mu samu abin da muke so ba. Idan Allah ba zai bani abin da nake so ba, ba ni da dalilin neman shi. Na ce idan Allah bai baka abin da kake so ba, to baka da dalilin neman shi. Don ina so baya nufin ya dace in samu ba, don haka da zaran ka yi zurfi a cikin dangantaka da Allah, da zaran za ka fara amincewa da shi domin ya yi maka abin da ya maka kyau, kuma za ka fahimci babu wani a duniya nan, babu shaiɗan ko mutum da zai iya ɗauke maka abin da Allah yake so ka samu. Yanzu wannan shine hanya na yin faɗa kamar Krista.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.